Abinda mu take magana a kai shine abin da yake fuskanto mu, wato ainihin layya da abin da ya shafi wannan rana na kabarbari da za a yi zuwa filin idi, kuma yin kama baki daga hudowar alfijir na ranar idi ɗin har zuwa lokacin da za a ƙare sallah. Wannan shine abin da huɗubar mu take magana a kai da kuma sauran wasu. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa ni'imarsa da ya yi mana gwaggwaɓa, bayyananna da kuma ɓoyayya, fararra da kuma ƙararra. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Shi ne mai bayarwa, kuma shi ne mai yalwa, shi ne mai ɗaukakawa, kuma shi a bisa dukkan komai, akan duk abin da ya so ya aiwatar da shi zai iya, ba kokwanto. Alama ala kulli ma yasha'u qadir, duk abin da yake so yana da iko akan shi. Muna shaidawa cewa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, wanda wato ya kira zuwa ga rahamar ubangijinsa, ainihin wato fitila mai haske. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da iyalin gidansa. Bayan haka, ya ku yan uwa musulmi, ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, ku gode masa akan ni'imomin da ya muku. Ni'imomin nan wanda ya a gare mu shine ni'imar musulunci da ni'imar Qur'ani da kuma ni'imar imani. Duk wanda Allah ya sanya ya zamanto yana cikin musulmi, kuma Allah ya fahimtar da shi wannan littafi mai girma, sannan kuma Allah ya cusa mai imani a cikin zuciyarsa, wannan an gama mashi ni'ima. Allah ka tattara mana su gaba ɗaya. Yana daga cikin cikar wannan ni'ima wadda Allah subhanahu wata'ala ya a gare mu shine aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin mu, wanda yake shine wanda ya bayyana mana shari'o'in da Allah ya aiko shi da shi na addini da kuma hukumce-hukumcen da ya zo da su lallai daga wato da kuma wato shari'o'in wannan addini gaba ɗaya, da ni'imarsa, wato ni'imar musamman ni'imar layya wadda ake yankawa da ainihin hantsi a ranar idi bayan liman ya yanka nashi da niyyar ibada. Idan mutum ya yi ba da niyyar ibada ba, ya yi don ya ci nama, to shikenan kuma Allah ya sauke. Wannan shine abin da ake buƙata da neman kuma kusanta zuwa ga Allah. Ana yin layya ne don neman kusanta zuwa ga Allah da ibadan, ba wai don a ci ba. Ko ce wai ai bari a dai dan abin nan ko kafin zuru a zo dai a yanka, da a ce dai ba a yanka ba gara ko kafin zuru. Allah sauke. Kaga in ka ji ana faɗin wannan, to al'amuran sun ɓaci, babu ba niyya mai kyau. Allah ka shirya da mu. Wato malam yake cewa a dan neman kusanta zuwa ga Allah ake yi. Ƙoƙari sannaha wa wajabaha, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya sunnanta ta kuma ya wajabtar da ita, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, akan dukkan kowane mutanen gida musulmai wanda suke da ikon yin layya din. Wanda ba su da iko sai su bari har Allah ya hore musu. Allah ya hore mana baki ɗaya. Wanda suke da wanda har lokacin za su samu iko a bisa yanka ita ainihin abin layya din zuwa ga Allah subhanahu, dan neman kusanta zuwa ga Allah mai tsira, mai tsarki da ɗaukaka, da kuma neman yardarsa, ba wai la sum'atan wala riya, ba dan wato dan aji ba kuma ba dan riya ba, wala fakuran, ba kuma dan alfahari ba, ba dan alfahari ba. Wani sai ya fito da ragon, ɗaure shi a bakin ƙofar gida, kowa ya zo ya ce, "Kai, wani fa baraka, alhamdulillah." Shi abin da yake so a ce ya yanka ƙato mai ƙiba, alhali kuma ana buƙatan hakan, amma kar a sanya riya a ciki. Rago wanda ya fi kowanne daraja a wajen layya shine ragon da Sayyidatuna Aisha da Allah tabbata a gare ta Ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin layya da rago wanda yake ƙosashe, mai ƙiba kuma lafiyayye, allazi ya'kulu fi sawadin wa yanzuru fi sawadin wa yamshi fi sawad. Wato shine wanda yake ci a cikin baki, kuma yake tafiya a cikin baki, kuma yake kallo a cikin baki. Ma'ana shine wanda bakin gashi ya kewaye idanunsa, bakin gashi ya kewaye ƙafafunsa, bakin gashi ya kewaye bakinsa. Shine ana jin Hausawa suke cewa mai kwalli ko mai kwalli. To wannan shi yafi kowane rago daraja a wajen layya bayan an same shi lafiyayye. Allah ya mana jagora. Hakika Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaskata manzansa da abin da manzon Allah ya ba da labari da shi na wajibcin wannan sunna mai albarka, wadda wato badat min khalilihi, wadda ta fito daga badaɗayin shi wa Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato Annabi Ibrahim, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, lallai mun yi maka baiwa mai yawa, mun yi maka kyauta mai yawa, ka yi sallah domin Ubangijinka kuma ka soke layyarka, lallai mai aibanta ka shine mai yankakkiyar albarka. Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya ce ka gaya masu, ka ce lallai sallarka da ainihin layyarka da rayuwarka da mutuwanka duka suna ga Allah Ubangijin talikai. La sharika lahu, ba to baka shirka tare da shi, baka hada shi da kowa. Wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ka ce masu kuma da wannan ne aka umarce ni, ni ne farkon masu miƙa wuya a cikin wato al'ummata. Wa qala alaihi salatu wassalam, qila lahu ma hadhihi al-wabahi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam an tambaye shi, to wai wannan layya ya take ne ya Rasulullah, menene muhimmancinta? Bayan dai abubuwan da aka faɗa, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ba su amsa, ya ce sunnatu abikum Ibrahim. Ita wannan ibada ta layya sunnar babanku ne Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim uban annabawa. Qalu ma lana minha. Suka ce to idan mun ji sunnan babanmu ce, to meye za mu samu in mun yi? Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu sha'arin hasana. Kowane gashi ɗaya yana matsayin lada guda. Kowane gashi ɗaya. Shi kenan idan ma za a wanke ko za a yi menene, to a bari sai an yanka. Amma dai kafin a yanka, kar a yi, wato za a yi asarar lada ga waɗanda za a ga an nemo wani omo ko sabulu ana ta gugurje shi, ana ta wanke shi dan dai a ga yayi haske. To asara ake yi. Kowane gashi ɗaya manzon Allah ya ce sadaka, yana matsayin aikin alkhairi guda. Allah ka shirya da mu. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce kulli sha'ar sunnatu abikum Ibrahim. Qalu ma lana minha? Qala bi kulli sha'rin hasana. Qalu fa suf ya Rasulullah. To sufi fa? Manzo sallallahu alaihi wa sallam ce shi ma suf, shi ma kaman sauran gashi ɗin yake, shi ma kowane guda ɗaya yana matsayin lada guda. Ya ma'ashar musulmi, ya ku taron ƴan uwa musulmi, taqarrabu ila Allah tabaraka wa ta'ala li hadhihi al-ibada. Ya ku taron ƴan uwa musulmi, wato ku nemi kusanta zuwa ga Allah mai maɗaukaki mai girma da wannan ibada mai albarka. Wa ɗayyibu biha nafs, domin a tsarkake rayukan ku da ita, li'annaha sunnatu abikum imamul muwahhidin Ibrahim Khalilullah alaihi salatu wassalam. Domin ita wannan ibada ta layya wato sunna ce ta babanmu shugaban masu tauhidi Annabi Ibrahim, badaɗayin Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Idza auha Allahu ilaihi, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim, an yazbaha waladahu, cewa ya yanka ɗan shi Isma'il, ya yanka ɗansa Isma'il dan neman biyayya ga Allah, alaihi salatu wassalam. Wa qad hamma Ibrahim bi zabahi waladihi Isma'il. Annabi Ibrahim ya yi niyya zai yanka wannan ɗana shi Annabi Isma'il. Summa fadahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya fanshe shi subhanahu wa ta'ala, mai tsarki da ɗaukaka. Bi kabashin, aka kawo wani rago jibgege, min aljanna, daga aljanna. Fa zabahu badalan an waladi. Annabi Ibrahim ya yanka wannan rago canjin ɗan shi da aka ce yanka, Annabi Ismail. Qala Allah ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, falamma balaga ma'ahu sa'a, yayin da Annabi Ismail ya isa ya taimaki baban shi wajen aiki, domin ya kai shekara 18 ko 17, ya kai lokacin da zai taimaka mashi, kuma sai gashi wato ana aka so a yi abin nan. Zuciya ta Annabi Ibrahim ba za a bari, Allah ba zai bari son abu biyu ya haɗu a cikinta ba. Don haka sai aka kawar da wannan, aka ɗauki wannan ainihin wato abin nan Khalil ɗin ɓangaren shi shi kaɗai. Ma'ana Annabi Ibrahim shi kaɗai ne Khalilullah, wato shi kaɗai ne, Allah ne kaɗai a cikin zuciyar shi, ba tare da wani ba, wato babu soyayya wani wanda take daidaita da son Allah da yake. Wa fadainahu falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fi manami. Annabi Ibrahim ya ce, ya kai ɗana, na gani a cikin bacci na, baccin mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. To na yi mafarki a cikin bacci na cewa a shi ina yanka ka. Amma fanzur ma za tara, duba me kake, wata shawara za ka yi, me ka gani? Kala ya abati if'al ma tu'mar. Annabi Isma'il ya ce da babansa, ya babana, ka aikata abin da Ubangijinka ya umarce ka. Aikata abin da Ubangijinka ya umarce ka, da sannu za ka same ni in Allah ya so daga cikin masu haƙuri. Wanne ne ba wanne ne ba? Shi uban ne ko ɗan? Bulala, in kana da bulala mai kyau, idan yaronka ya ji za ka bubbula mashi, to ƙarshen ta ranar ba zai kwana unguwar ba. Amma ku bibi wannan Annabi Ibrahim da shi da ɗansa. Manya sun tafi, Allah ya ƙara aminci a gare su. Mu ma Allah ka tsare mana imanin mu, ka azurta mu cika da shi. Fanzur ma za tara, qala ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Yayin da Annabi Ibrahim ya kwantar da ɗansa Annabi Ismail, ya kwantar da shi zai yanka shi. Wa nadainahu an ya Ibrahim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai muka kira shi, muka ce ya kai Ibrahim, qad sadaqata ru'ya, haƙiƙa ka, wato ka gaskata mafarkin da kai. Inna kazalika najzil muhsinin. Allah subhanahu wata'ala ya ce mu kuma kaman haka ne muke kyautata ma masu kyautatawa. Duk masu kyautatawa Allah zai kyautata masu. Allah ka sanya mu cikin masu kyautatawa. Inna hadha lahuwal bala mubin. Lallai wannan wani bala'i ne, wani jarabawa ce mai bayyananna, a ce mutum yanka ɗan shi kuma har ya ɗauko wuƙa zai yanka ɗin. Sannan Allah subhanahu wata'ala, a nan ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya yarda cewa ba sauran wata soyayya mai tsananin ƙarfi ga wani abu a cikin zuciyar Annabi Ibrahim. Allah ya riga ya tsarkake shi. Wa fadainahu bi dhibhin azim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai muka tseratar da shi, muka fanshe shi, muka fanshe shi da wani abin yankawa mai girma. Wa tarakna alaihi fil akhirin, kuma muka bar wannan ibara wato a kansa zuwa ga na ƙarshe. Gashi har yanzu ana nan ana ta yi. Ka ce kai ba za ka yi ba, rago ya yi tsada, to ladan kuma fa. In ba ka yi ba, miliyoyin mutane sun yi, kuma suna nan, nan gaba ma za su yi. Allah ya azurta mu da abin da za mu yanka ma ‘ya'yanmu da ainihin iyalinmu don su ji daɗi, kuma Allah ya ba mu ladan. Salamun ala Ibrahim, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Ibrahim, amin. Kazalika najzil muhsinin. Allah ya ce kamar haka ne muke sakanka masu kyautatawa. Innahu min ibadil mu'minin. Lallai shi Annabi Ibrahim ya kasance daga cikin bayan muminai, muminai wanda suka kai matuƙa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halitta kuma ya shirya su. Wa qaddara fahada, kuma ya kaddara abin da ya so kuma ya shiryar da shi. Wa ada wa ajza, ya bayar kuma ya bada abin da ake so gwaggwaba. Muna shaidawa lallai babu an bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Shaida wadda take tseratar da mai yin ta daga ainihin wuta. Allah ka tsare mu daga wuta.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Muna ainihin shaidawa cewa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam domin ya zama to rahama ga dukkan talikai. Allah ka sanya mu ainihin ribatu da ainihin abin da aka aiko shi da shi. Ta'ala wa ala alihi wa sahabatihi alladhina saru fi nasrati dinihi, da iyalinsa da ainihin wato ainihin mutanen kirki gaba ɗaya wayanda suka tafi zuwa ga taimakon addininsa sairan hasisan. Wa man ittaba'ahum ila yawmil qiyama, da kuma wanda suka biyo bayan sa zuwa ranar alkiyama, wal hisabu, da hisabi, wal ma'ab, da makoma. Bayan haka malam ya ce, ya ku bayan Allah, ku sani cewa ita layya ɗin nan sunna ce wajiba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta a bisa kowane mutanen gida musulmi wanda suke da iko akan yinta. Wazalika li qawlihi ta'ala, fasalli li rabbika wanhar. Wannan saboda faɗin Allah mai girma da ɗaukaka inda yake cewa ka yi sallah domin Ubangijinka kuma ka soke layyarka. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, ma fa'ala ibnu adam yawmin nahar amalan ahabba ila Allah azza wa jal min iraqati dami, innaha lata'ati bi quruniha, la ta'ati yawm al-qiyamah bi quruniha wa azlafiha wa ash'ariha, wa inna damun la yaqau min Allah azza wa jal bi makanin qabla an yaqa ala al-ard. Mala ya ce bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya umurni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi sallah domin ubangijinsa kuma ya soke abin layye shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani aiki da ɗan adam zai aikata a ranar layya, aikin da yake mafi soyuwa zuwa ga Allah mabuwayi da ɗaukaka, wanda ya wuce wannan jini da ake zubarwa, ma'ana yankan da ake min iraqati dami. Yace abu dabbobin nan da muke yankawa za su zo ranar alkiyama da ƙahohunansu da kofatansu da gashinsu. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce jinin yana sauka a wani guri wanda Allah kaɗai ya san wurin. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san gurin, wanda gurin jinin yana kaiwa can kafin ya sauka akan ƙasa, wannan Allah kaɗai ya sani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lallai wal budna ja'alnaha lakum, ita wato ainihin budna, wato ainihin raƙuma ƙosasciya, mun sanya ta a gare ku, min sha'airillah, tana daga cikin alamomin addinin Allah. Fiha khair, cikinta akwai alkhairi. Faskuru ismallahi alaiha, ku ambaci sunan Allah akan ta. Sawaf, tana tsaye daidai inda ake suka. Fa idza wajaba, idan ta faɗi, fa idza wajaba junubuha, idan ta faɗi a gefenta, fakulu minha, to ku ci daga gare ta. Wa at'imul qani'a, ku ciyar da wanda ya kame bai roƙa, wal mu'tar, da kuma ma wanda yake roƙa a cikin shi a bashi. Shi naman layya, abin da yake mafi dacewa a sunna shine a kasa shi kashi uku. Kashi ɗaya a bayar da sadaka, kashi ɗaya mai gida ya aje saboda abokan shi masu ziyara, kashi ɗaya a ba iyalin gida. Amma da za a tattara duka a ba iyalin gaba ɗaya, ko wasu za su je yawwa, ai mutum ya ɗan rage mashi rikici. To inda za a tattara kuma a yi sadaka da shi gaba ɗaya, ta yi. In za a tattara ya aje a ɗakin shi gaba ɗaya, bai ba kowa daga cikin iyalin ba, bai ba kowa daga maƙota ba, ta yi. Amma dai abin da yake mafi soyuwa shine a kasa ta kashi uku: a ba da sadakar kashi guda, kashi guda a ba iyali, kashi guda kuma a ajiye, in abokai sun zo a ɗebo masu. Sallah ta zo ko ta yara sukan ce su ci nama su ta ƙwallo da shi ko a lokacin kenan. To shine malam yake cewa lan yanala Allahu luhumuha, naman bai, wato ba wurin Allah yake ake kai shi ba, wala dima'uha, kuma jinin da aka zubar ba wai Allah aka zubar mawa ba, walakin yanaluhu taqwa minkum, abin da ake nema shine tsoron Allah, tsoron Allah. Kazalika sakkarna ha lakum, kamar haka ne dai muka hore ita wannan wato ibada gare ku. Wallahu ala ma hadakum, Litukabbirullaha, dan ku girmama Allah, ala ma hadakum, akan abin da ya shirye da ku. Wa bashirul muhsin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku yi bishara ga masu kyautatawa. Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma. Ya ku bayan Allah, ku sani lallai ita wannan ibada ta layya ba ta kasancewa sai a ainihin daga ranar 10 ga wata na Zulhajj zuwa 13 ga wata. Da zaran an kai 13 ga wata, to shikenan kuma ba wani sauran kuma yin ci gaba da layya, sai dai kuma a jira wata shekara mai zuwa. Aqsama Allahu tabaraka wa ta'ala bil layaliyan fi qawlihi azza wa jal. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ainihin yayi rantsuwa, yayi rantsuwa bi ashar layalin, da darare guda 10, inda yake cewa wal fajr. Allah ya ce yana rantsuwa da alfajr, wa layalin ashar, da kuma darare guda 10. Su ne can kamar yadda hadisi ya gabata. Hiya ahirul awwal, wato goman farko, min Zulhijja, na watan Zulhijja, allazi amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi siyamati. Wayannan kwanaki guda 10 su ne wato manzo sallallahu alaihi wa sallam ya mana umurni cewa mu yi azumi a cikin wayannan kwanaki, saboda ya zamanto cikin ayyukan da muke yi don neman falalan Ubangiji, don neman rahamarsa, ya zamanto akwai azumi ciki. Saboda haka wanda Allah ya ba shi iko ya fara, to ya ƙoƙari ya karasa, wanda kuma bai fara ba, to ya fara, abin da aka samu Allah shi amfana. Wa jaa fil hadisi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, qala sallallahu alaihi wa sallam: ma min yawmin al-amal salih fiha ahabba ila Allah azza wa jal min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr al-awwal min shahr al-hijja. Ya zo cikin hadisi cewa Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani, ma min yawmin, babu wani wuni, al'amal salih fihi, wanda aikin ƙwarai ake yin aikin ƙwarai a cikin shi, ahabba ila Allah, wanda wannan aikin shi fi soyuwa zuwa ga Allah azza wa jalla, mabuwayi da ɗaukaka, min hadhihi al-ayyam, fiye da wayannan kwanaki guda 10. Haka wayannan kwanaki, kwanaki ne masu daraja. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah, ko jihadi dan ɗaga kalmar Allah mutum ya tafi, shi ma bai kai wanda ya raya da wayannan kwanaki guda 10 ba? Manzo Allah ya ce ko jihadi mutum ya tafi ya dawo, to ladansa bai kai wanda ya raya wayannan kwanaki guda 10 ba. Sai dai me? Sai dai ce, wato sai dai in ya zamanto illa rajulun kharaja, sai kawai mutumin da ya fita bi nafsihi, da kansa, wa malihi, da dukiyansa, summa lam yarji min zalika bi shay, bai dawo da komai ba, ya shahada kuma ya ciyar da musulmai a wajen jihadi, sannan kuma ya yi shahada a can, to shi kadai ne zai yi daidai ladansa da wanda ya rayar da wayannan kwanaki guda 10. Ashe mu ma dai an ban mana, ko an ban mana wata garaɓasa. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kula da ainihin wayannan abubuwa don samun rahama, domin rayuwar ɗan ƙanƙanuwa ce. Fi sabilillahi illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi summa lam yarji min zalika bi shay'in. Wattaqullaha ya ibadallah, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah gaba ɗaya. Wa alamu, ku sani, annakum mulaqu rabbakum, lalle ku masu haɗuwa da Ubangijinku ne. Wa bashirul muhsinin, kai bishara ga masu kyautatawa. Allahumma ja'alna minal muhsinin. Ma'ashirul muslimin, ya ku yan uwa musulmi, wa fa'alul khair, ku aikata alkhairi, bi qadari daqatikum, gwargwadon iyawanku, ku aikata alkhairi gwargwadon iyawanku, fi hadhihi al-ayyam, a cikin wayannan kwanaki, mubarakun, masu albarka, kwanakin goman nan. Me ake so a yi? Min siyamu, na wato a yi azumi, wa sadaqatin, da sadakoki, wa silatul arham, da sadar da zumunta, wa tawassu'atin alal iyal, kuma a riƙa yalwata ma iyali a wayannan kwanaki, wa nafaqatin, da ciyarwa, alal jiran, wato ga ainihin makota. Kai zamanto mutum kawai sai shi, ba ruwansa da makocin shi, ba ruwansa da dan uwansa, balle kuma sauran miskinai wanda yake ba su haɗa komai da shi ba. Wal aqraba'i, da ainihin makusanta, yan uwa makusanta duk a kyautata masu, wal fuqara, da fakirai, wal masakin, da miskinai, wal aramil, da ainihin gwagware mata wayanda suke mazajen su sun rasu, yanzu ba san wanda zai taimaka masu ba. To iri-irin waɗannan ana so duk a kyautata masu a wayannan kwanaki guda 10. Wal aitam, hannan sannan kuma da marayu, ibtiga'a rahmatir rabbikum. Ku yi wannan, yan uwa musulmi, dan neman rahamar Ubangijinku, Al-azizul ghaffar, wanda yake mabuwayi kuma mai gafara. Allah shi gafarta mana. Wa an tasumu yawmul Arfa, kuma a yi ƙoƙari a yi azumin ranar Arfa idan Allah ya kai mu lokacin. Li ghairil hajji, ga wanda yake ba alhaji ba, yana nan gida, shi ma yana tashi ainihin wato hanyar da zai samu abin da ya samu. Wa huwa tasi'u dhul hijja, shine 9 ga watan dhul hijja, da qaulihi sallallahu alaihi wa sallam: as-sawmu yawmul arfa yukaffiru dhunubu sanatayn madiyatan wal mustaqbal. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce yin azumi ranar Arfa yana sa Allah ya kankare mutum zunubansa na shekara 2. Shekarar ta wuce, yanzu ba shekara ta karewa ba, ga kuma wata na zuwa. To duka da shekara ta wuce da wadda za ta zo, Allah zai gafarta mu. Allah ya gafarta mana. Wa fa'al khaira ya ma'ashar muslimin, ya ku yan uwa musulmi, ku aikata ayyukan alkhairi. Wa alamu, ku sani, anna lakum hayatayn. Ku sani ya ku yan uwa, kowannen ku yana da rayuwa guda biyu. Hayatu zahira, akwai rayuwa bayyananna, wal batina, da kuma rayuwa boyayya. Wa alaikum an ta'malu amalan salih. Saboda haka yan uwa, ku yi ƙoƙari ku aikata ayyuka na ƙwarai fi hayatikum zahira, a cikin rayuwarku bayyananna, la'annakum al'an ala zahar al-ard, domin ku kuna akan doran ƙasa ne yanzu, ba ku mutu ba. Yatamakkanu lakum, yana yiwa a gare ku a halin da kuke ciki lafiya lau, ba wani abin nan, wato yana iya yiwa a gare ku min al'amalin salih, ku aikata ayyuka na ƙwarai tunda lafiya lau kuke. Wala alla gadan qad sirtum min ahli butun al-arab, ina yiwa zuwa gobe a ce wane jiya fa mun yi sallar Juma'a da shi a wuri kaza, ko ya tsawaita huɗuba, ko wani sa ya nan da ya tsawaita huɗuba, yanzu kuma ba shi. To wannan yana iya faruwa ga kowa. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu cika da imani. Shine malam yake cewa rayuwa kala biyu: akwai wanda yake ta ƙarƙashin ƙasa, wanda yake idan bayan mutum ya mutu kenan, allazi la yatamakkanuna min amal salih, wanda yake mutum baya riga mutu, baya da ikon ya aikata wani aiki kuma sai dai abin da ya gabata a rayuwar shi nan. Wattaqullaha ya ibadallah, ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wa alamu annakum ilayhi tusharun, ku sani lallai zuwa gare shi ake mayar da ku. Aqulu qawli hadha, ina faɗin magana ta wannan, wastaghfirullah li wa lakum, ina neman gafara ta ni da ku, wa li jami'il muslimin min kulli dhanbin, kuma ina nema mana gafara daga dukkan musulmai baki ɗaya da kowane irin zunubi wanda muka sani da wanda mu sani ba. Allah ka yafe mana. Wastaghfiruhu, ku nemi gafaransa, astaghfirullah, yaghfir lakum, sai ya gafarta muku. Washkuruhu, ku gode mashi, alhamdulillah ala ni'amihi, akan ni'imarsa. Wa abun nan, washkuruhu ala ni'amihi yazidukum, idan kun gode masa ni'imar da ya muku, sai ya muku ƙari. Amma in ya zamanto kullun kuka, kullun kuka, an samu kuka, ba a samu ba kuka, kenan sai Allah ya baku da halayen ku. Wa sallu ala nabiyyikum, yi salati ga annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kama amarakum, kama yadda ya umarce ku. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wal kafirin wal munafiqin fi dakhil wal kharij, ya qahharu ya jabbar. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih zata bainana wahdina subul salam وجنبنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا. Yan uwa, wannan shine abin da ya sauƙaƙa, tare da fatan Allah shi ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji, da mu da muka karanta, da kuma wayanda suke saurare. Bayan wannan, idan Allah ya kai mu ranar sallah, to muna da wa'azi kamar yadda aka saba yi na goron sallah a can daidai junction na abin nan Makarfi by Abuja Road, wannan masallaci. Sannan kuma kafin a je ga wa'azin da safe, in Allah ya kai mu, za a yi sallar Idi ƙarfe 9. Saboda haka kowa kai ya sake kuma ya rasa. Idan ya ɗauro mutum ya rasa ɗin kuma ya tafi, kila ya tsaya kwasa girki. Duk da yake ba a son cin abinci a ranar sallah da safe, an fi so sai an je Idi an dawo. Shi ma nan wani kaso ne na musamman na lada ake samu. Mutum ya haƙuri har sai ya dawo, ko da ba zai yanka ba, balle kuma in zai yanka ɗin. Saboda haka ana a nan shi masallacin Idi duka mu insha Allah Sanarwa za ta bayyana cewa ƙarfe 9 ne insha Allah za a yi sallar Idi a wannan shekarar mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da gyara mana zukatanmu, shirye da mu, shirye mana da zuri'anmu su hanyar sa madaidaiciya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kuma muna fata da Allah kar a manta da maganar fata wanda ƙungiya ta ƙasa ga baki ɗaya ta yi umarni a anshi wannan sadaka na fata a kai masu don aikace aikacen da suke yi na ciyar da wannan addini gaba. A yi haƙuri a bayar. Mutum sai ka ja, sai ka ji wani abun da wani sharri na shaiɗan. Shekara guda cif ya cinye, amma wai sai yanzu da aka ce ana neman fata ƙwaya ɗaya ko biyu, kuma wani lokacin ne talaucin shi ya motsa, ai shi ma kaza kaza, ai yana da buƙata. Mu ce baka da buƙata ba, amma in ka bayar wannan, ai ita ma buƙata ce, za ka samu lada. To muna fatan da Allah za a ba da haɗin kai. An sanya duk wani masallaci na Juma'a ya zamanto masallatan da ke kusa da shi ko jama'a da ke kusa da masallacin su kawo masallacin su tara, ‘yan agaji za su kwashe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.